Tashi in yi wanka. In gaya miki, daga kasuwa na dawo, shigowa ta gida kenan. Billahi lazi, in gaya miki, akan siyayya abu guda biyu na je na zauna, na rinka neman ragi, na rinka neman ragi, sai da aka rage min 1,500 ɗin nan, gaya miki, sannan na baro kasuwa na taho siyayya na je. In gaya miki kuma, yau na dan yi gashe gashe, an yi rasuwa a makwabtan mu, na shiga gidan gaisuwa. Sannan kuma akwai wata da ta haihu aka yi suna, ban je barka ba, to yau ita ma na je mata barka. Sannan na je gidan dan liti dai, irin haka irin haka dai, dan gashe gashe inda ban je ba kwana 2. Sannan kuma na je kasuwa, shi yasa kika ganna kiya kiyayewa, an kwato ne daga bakin kura, jiki na burututu. Wa alaikas salam. Yanzu nan zan tashi in je in shiga ban daki in yi wanka, ruwan ma ko ya zafi ko bai zafi ba, Allah galibin alaman ya sha. Wanka zan yi, sai an jima na raba ki. To na ga yanda wasu mutanen suka shiga damuwa rashin gani na a TikTok. Wannan ba abin damuwa bane ba, ina nan lafiya, cikin koshin lafiya. Akwai wanda yake min complain ma, wai wallahi shi da ya duba kwana 2 baya gani na a irin tsokane tsokanen faɗa da nake, ko kuma irin kaza, kullum ina kaza ina kaza, shi yayi tunanin ko an mun wani abun ko kuma kaza ya faru da ni ko wani kaza. Gaskiya babu abin da ya faru da ni. In ban da abun ku, ta yaya ma za a ce wani abu ya faru da ni ba tare da kun sani ba? Ai dole za ku sani. Kamar yaushe ne wasu makaryata da suka yi posting wai an kwakwame mun baki ko wani abu. Kawai I just the live, I just the leak photos. To ban tsaya na bata lokaci na ba, kawai ne dariya na cika da tafiya. So wannan kawai masu yada propaganda ne irin su. Abin da na ɗauka kenan, wai an yi wa Murja dukan tsiya, an fasa mata baki ko wani abu. Live fa nake yi ranar, ban san na shiga live ba, na rinka dobano baki na, ji nake yi glass din waya na ne nake duba baki na a cikin su. Aka yi maza aka yi screenshot, wasu makaryatan gidan TV masu cewa an yi kaza, an yi kaza. So that akwai wani wannan da na gani, wani Indian film da har shi ma ake cewa yanzu idan kana so ka zama jarumi, idan kuna so YouTube din mu yayi ƙarfi, ku nemi wani celebrity da ake yayi ko kuma wanda aka san shi, ku ɗauka ku yada labaran ƙarya da ƙarya akan sa, to za ku ga YouTube din ku yana gudu, ko kuma za ku ga pages din ku yana tafiya. So kawai abin da na considering da shi kenan, mutum zai ɗauko hoton ka ya saka dan a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza ko wani abu, alhalin ƙarya ne, dan jin daɗin sa ne. To dan Allah dan Annabi, mutane waɗanda suke jin ba daɗi rashin gani na ko wani kaza, ku kwantar da hankalin. Kamar yadda kuke cikin ƙoshin lafiya, Murjanatu Ibrahim Ayab tana cikin ƙoshin lafiya sosai fa. Kawai sanyi ne, yanayi na ɗan sanyi, bana iya fita waje. Ai zan ƙara gaya muku, repeat again, sanyi ne, bana iya samu in fita waje. Duk abin da nake yi da sanyi cancel ɗinsa nake, ina zaune a gida. Fita ta zama dole, wacce ta zama dole ita nake yi da lokacin sanyi, ba wacce za a ce normal ba. To don haka ina cikin ƙoshin lafiya, ku daina tashin hankalinku. Sannan zan sa muku screenshot din account ɗina. Duk abin da kuka gani a cikin wannan account ɗin da nake da yake zero following ɗin nan, to ni na ɗora shi da hannuna, ba wani ne ya ɗora min shi ba. Wannan shine asalin account ɗina. Ko da a ce kuna tunanin cewa Murja tana cikin wani hali ko ta shiga cikin, ku samu wani wanda yake asalin TikTok, ku ce ya muku searching ɗin Murja. Idan ya muku searching ɗin Murja, kuka ga wannan account ɗin mai zero following, to Murjanatu Ibrahim sai. Ina nan cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan dai ina tunanin duk da ma din na gan ku yau an gaggaisa da wasu, kuna cikin ƙoshin lafiya. To Allah Ubangiji ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma ni ina cikin ƙoshin lafiya, account ɗina ne ya samu matsala. Kuma in Allah ya yarda, tunda na ga abin ya fara zuwa da matsala, wasu suna cewa na shiga tashin hankali, sun shiga tashin hankali ba sa gani na, wani suna complain ba sa gani na. In Allah ya yarda, da sanyin ma zan rinka ƙoƙari in fita in yi dan wasu bidiyoyin da za har je muku, ku tabbatar da cewa ina nan a cikin ƙoshin lafiya. Amma fa zan muku tuni, ku sani cewa ni ya mace ce, dole wata ran akwai rauni zai hau kaina, kuma zan yi aure, dole zan samu weak up. To jama'a, yau na dan fita unguwa, daga nan na wuce kasuwa ta, na dan yo siyayya ta. Mutane a unguwa, mutane a kasuwa, ina ne dan duk inda na tsaya su rinka cewa, "Murja, ba ma ganin ki, Murja, ina kika shiga kwana 2, kaza kaza, ba ma jin daɗi." Kai, billahi lazi ban ma ƙarya ba, da wata ta rungume ni, "Murja, anti Murja, ina kika shiga, ba ma ganin ki a TikTok, ba ma kaza kaza kaza." To wa'anda suka sani, kun san ba kowa ne suke yin TikTok ba, wasu sai dai a ɗauki bidiyo na a yi saving a je a tura musu a ina ne, wasu kuma irin dai wani yayo downloading, wasu su kalla ko wani abu. Ba kowanne ne suka san cewa akwai problem ɗin da yake faruwa da account ɗina. TikTok sun yi banning ɗin account ɗina. Sannan ba da bayan haka, ba ma iya Murjanatu Ibrahim kaɗai aka yi banning ba, TikTok sun yi update ɗin system ɗinsu, ana ta banning ɗin account ɗin mutane. Don haka ina da matsalan account ne, wa'anda ba su sani ba a yayyada musu wannan bidiyon su je su gani cewar matsalan account ne. Sannan kuma ba da bayan haka, ina yawan faɗi, na ce yanzu sanyi ake yi, da sanyi ba na iya samu in fita. Yau ma dole ce, babu yadda na iya ne, siyayya ta zama dole ni zan je da kaina, saboda kun san ni ina da neman ragi akan abubuwa na da nake siya, bana so in tura a toke ni ko wani abu. To da kaina ya zama dole in je da kaina, shi yasa ma na fita. Amma da sanyi ba na iya samu in yi fita, in yi can, in yi can, in yi can, saboda sanyi yana illata ni sosai sosai.
To shi yasa da sanyi bana samu in fita waje, da sanyi bana fita gaskiya. Dole movement ina da irin bidiyoyin da nake saki kamar da yanzu gaskiya ba za a gan shi ba sosai. Dan na dan samu irin na dan da tsira na haka, wani lokacin ba a sanyi ko kaza, to sai ne in samu in fete in je in yiyo bidiyo na. Amma a gaskiya yanzu dole mutane za su dan yi haƙuri da gani na akai akai saboda sanyi ake yi. Sannan kuma ba da bayan sanyi na samu matsala account TikTok, sun yi banning din babban account ina da kowa yake iya gani na. Shi yasa ma wannan account din bana following din kowa, saboda ya zama shaida, ya zama signature na cewa wannan shine asalin Murja. So na mai da DP na na wancan. Wannan account din shi kadai ne account ina da nake amfani da shi. Wasu suna complain in sun yi searching din account ina sai dai su ga tsofaffin bidiyo irin na da, ba bidiyo ni sababbin update da aka yi ko wani abu. To wannan account din shine asalin account din da nake amfani da shi yanzu. Gashi nan yana da followers 390,000 da wani abu ne ko haka. Sannan ba da bayan haka, mutane ba kwa mun uzuri a rayuwarku ta duniya. Kar ku manta cewa fa ni ya mace ce, kuma ni ma ina da rauni. Sannan ko ba ma ba TikTok ba su banning din account ɗina ba, sannan ko ba sanyi, kar ku manta da cewa aure zan yi fa. Dole wata rana ku haƙura da ni a TikTok ɗin nan, saboda gidan wani zan je. Ba a TikTok ba za a tare a ƙare ba. Ba kowane namiji ne zan aure shi ya banni in ci gaba da yin TikTok ko wani abu. Kuma idan ka duba, ni ba mace ba ne ba, ina da rauni. Wani lokacin dole zan ɗan yi rauni in ji ba zan iya yin komai ba ko wani abu. Ku rinka duba wannan aikin da na tattaro wa kaina, ba namiji bace ba, ni mace ce ni. Dole wata rana zan yi, kuma dole wata rana za a girma, kuma ina zama ya mace da na dan fara love ko wani abu, za ku ga komai ya tsaya. To ba wannan ba dai, I'm so sorry, wannan account ina ne, don haka a wannan account din za ku ke samu na wancan.